Alhamdulillah, muna murna da kwabutar 'yan matan jihar Kebbi, ɗaliban makaranta da aka sace, kimanin 'yan mata mutum 25. Kamar da rahotanni suka fito ɗauke da hotuna da bidiyoyi, an kuɓutar da 'yan matan jihar Kebbi waɗanda aka sace. Sai dai abin takaici, wasu rahotanni na fitowa marasa daɗi daga jihar Kano cewa 'yan bindiga sun kutsa wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa, sun sace adadi mai yawa na mata da yara, sun shiga jeji da su. Bari mu kalli wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke ɗauke da bayanin hakan.
Okay, bismillah.
My name is Zainab Polo from SS3A.
Okay, student of?
GGCSS Maga.
Okay, number one kenan ko?
Yes.
You?
Fatima Sani from SS2 3 from GGCSS.
Okay. Number?
Mariam Usman.
Number what?
3. Mariam Usman.
Okay.
JSS 3A.
Okay, you?
Salima Sani.
Okay.
SS3A.
Number what?
Number 5.
Number 4. You number?
6.
Number 5.
Number 5. SS3A.
Okay. Who is the next number?
6.
Okay. Your name? The next number. Number what?
Number 7. Najatu Abdullahi from SS3.
Okay.
Mariam Elias.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mariam Elias from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Elias.
Number?
Number 10. Jamila Elias. SS3A. Number 11. Number 8.
Number 12.
Number 12.
Stand up. Class. Next one. 13. Who is 13? Who is 14?
14. Salima Garba Umar SS3A.
15. Number 16. Okay, 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. Is there another person? Is there just 24 of you?
Yes.
Okay, today's date is 25th, right?
Yes.
Of November, ko?
Yes.
And the time now is 10 minutes to 6. So God's willing, you'll be going home free. Inshallah. All right. I wish all of you the best. Thank you. All right. Eh? Yau nawa ga wata? Me sunan makarantanku? Maga ko? A wani state? To da yardan Allah za ku koma gida lafiya. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Ya yi kyau. Ai ta godiya ma shugaban ƙasa da kuma duk jami'an tsaro. Akwai wanda ya rage? Akwai mutum guda da ya rage cikin ku da muka bari? Dukanku kuna cikin mota? To ya yi kyau. Ya yi kyau. Da yardan Allah ba zai sake faruwa da ku ba ko? Da yardan Allah ba zai sake faruwa ba ko? In kun je sai ku yi ta addu'a. Ubangiji Allah kuma ya kare na gaba. In Allah da za a komar da ku gaba ɗaya, ku haɗe da iyayenku da abokananku da duk wani wanda kuke tare. Madalla, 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 madalla. Yau 25 ko? Yanzu ana neman ƙarfe 6 saura minti 20. To Allah tsare ko? Madalla, madalla.
Kusan mutane 50 ɗauke da bindiga kan babura ne suka shiga wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsanyawa suna harbe-harbe, lamarin da ya tilasta wa jama'a tserewa don ceton ransu. Aƙalla mutane takwas rahotanni suka tabbatar an sace su bayan farmakin 'yan bindigan a ƙauyen Biresawa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa ta jihar Kano. Wasu da lamarin ya faru kan idanunsu Sun shaida wa Daily Trust yadda maharan suka mamaye ƙauyen tsakanin ƙarfe 11 na dare zuwa 12 na tsakar dare. Sun ce maharan sun kutsa ƙauyen kamar yadda suka saba, inda suka yi garkuwa da maza biyu da mata shida. Wani ɗan uwa ga wanda aka sace, Kabiru Usman, ya bayyana cewa maharan sun shigo ƙauyen ne ɗauke da bindigogi. Wasu mazauna ƙauyukan Sarmawa, 'Yan Cibi da Gano duk a yankin Tsanyawa sun ce maharan sun fi sace mata, kuma a wasu wurare an ce fiye da mutane 10 aka tafi da su. A makonnin da suka gabata ma dai, 'yan bindiga sun kai farmaki a ƙauyen 'Yan Kwada a Shanono, inda suka yi garkuwa da mata biyar ciki har da masu shayarwa, lamarin da ya biyo bayan wani samaman haɗin gwiwa na sojoji, wanda ya sanadin hallaka 'yan bindiga 19 a wannan yanki. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Masu kallonmu da bibiyanmu, kamar yadda kuke kallo, muna ɗaya daga cikin wato garuruwan da a daren jiya Litinin wayewar garin yau Talata 'yan bindiga suka shiga, inda suka yi garkuwa da mutane da dama daga cikin waɗannan garuruwa. Kamar yadda kuka ji a labaran da muka kawo muku a baya, akwai garin Barisawa, akwai Sundu, akwai Masaurari, waɗanda waɗannan su ne garuruwan da su waɗannan 'yan bindiga suka shiga, inda suka yi garkuwa da wato mutane da dama. A kuma iya garin wato Masaurari sun yi garkuwa, aƙalla yanzu haka akwai mutane guda 10 da su waɗannan 'yan bindiga suka tafi da su. Yadda bayanai muka samu daga waɗanda muka tattauna da su al'ummomin wannan gari, akwai mutum huɗu da suka kubuto, yayin da kuma guda 10 har yanzu suke ci gaba da kasancewa a hannun su waɗannan wato 'yan bindiga da suka shigo musu a daren ranar wato Litinin wayewar garin Talata. Haka zalika a garin wato Sundu shi ma akwai garin Sundu akwai mutane aƙalla kimanin bakwai zuwa shida da suke hannun su waɗannan 'yan bindiga, wanda har yanzu su ma za a iya cewa suna hannunsu ba a kuɓutar da su ba, duk da cewa sun tuntuɓi mutum guda wani a garin wanda suka tuntuɓe shi suka ce mai su yanzu kuɗin fansa suke so a wato biya su. Amma a tattaunawa da muka yi da shi ya ce ba su gaya masa adadin kuɗin da suke buƙata a biya su domin sako mai matarsa da 'yarsa da kuma sauran yaran da aka kama a wannan gari na Sundu da suka kama mutanensu ba. Baya ga haka kuma akwai garin wato Barisawa wanda nan ma suka tafi da mutane. Duk waɗannan farmakin da 'yan bindigar nan suka kai a waɗannan garuruwan guda uku da ke jihar Kano a ƙaramar hukumar Tsanyawa, duk sun kai su ne a dare guda ɗaya, wato daren Litinin wayewar garin ranar Talata, kamar yadda kuka ji. So magana da ake na mutum 10 su aka sace, ba mutum 10 ba ne, mutum 10 na iya gari ɗaya ne da su waɗannan 'yan bindigar suka wato tafi da su. Su ragowar garuruwan za ga akwai wanda sun tafi da mutum bakwai, akwai garin da suka tafi da mutum wato guda shida. Kamar garin wato Barisawa nan ma akwai wato waɗanda suka tafi da su, kuma a ciki akwai wanda suka tafi da shi suka dinga zagayawa da shi, daga nan shi kuma ya samu ya subuce ya gudu. To amma da suna tafiya suke gaya mai cewa akwai mutanensu da aka kakkama wanda suna nan Kano a hannun hukumomin tsaro a Kano, hakan yasa za su ci gaba da takurawa wato garuruwan Kano har sai an saka musu mutanensu tukunna, amma ba haka ba za su daina yi ba. Abin da suka gaya musu kenan. Sannan kuma a abubuwan da muka tsaya muka lura da su tun daga tahowarmu shine maganar da ake cewa akwai jami'an tsaro da suke tsare da bodojin Kano. Gaskiya za ka iya cewa a bayanan da al'ummomin waɗannan mutane suka ba mu, babu wannan jami'an tsaro. Mu ma kanmu abin da muka gani da idonmu akwai ƙarancin jami'an tsaro, domin daga garin Tsanyawa mukan yi tafiyar kilomita ta kai 20 zuwa fiye haka zuwa ma 30 wasu garuruwan kamar waɗannan garuruwan da muka je, waɗanda duk za ka iya cewa ba jami'an tsaro. Haka muka dinga kutsa muke shiga, kuma babu hanya mai kyau, babu jami'an tsaro, babu wuta, babu ruwa, haka dai waɗannan al'ummomi suke zaune. So kaga kenan akwai buƙatar wato hukumomi da su matsa ƙaimi wajen ganin cewa sun kawo musu ɗauki na jami'an tsaro, sun kafa sansanonin jami'an tsaro, saɓanin yadda ake cewa an kafa an kuma ba tare da Akwai ba, domin mun bibiya. Sannan kuma abu na gaba shine da yawa waɗannan garuruwan sun samu labarin cewa waɗannan mutanen sun taho za su kawo musu farmaki, kuma a yanda muka zanta da su sun bayyana cewa sun sanar da jami'an tsaro, amma kuma sai 'yan bindiga har sai da suka zo suka tafi da mutanensu tukuna jami'an tsaron suka zo daga baya, inda suka ce sun zo sun ɗauki bayanansu da shauran batutuwa suka tafi. To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa. Sunana Aminu Abdullahi Ibrahim, a tare da ni kuma akwai abokin aiki Mustapha Muhammad Kan Karofi, wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci.
Wato Malam Aminu, kamar yadda muka zaga waɗannan garuruwa da wannan ibtila'i ya same su, na waɗannan garuruwa guda uku, waɗanda kusan rahotanni da suke fitowa a kafafen yaɗa labarai ana cewa mutum 10 a kama. Kusan waɗannan a garuruwa ko a nan garin wajen mutum 10 suka kama su ma waɗancan garuruwan at least akwai mutane sama da 30 da waɗannan 'yan bindiga suka sace, baya kuma ga waɗanda suka samu suka kubuto. Kuma abubuwan da zaka ji ana ta faɗa, garuruwan sun yi boda ne da jihar Katsina, wanda kusan garin nan akwai garin da muka je sai da muka ratsa ta cikin jihar Katsina ta Kankiya muka shiga wannan garin, ba ma ka iya tantancewa a Kano kake ko kuma a Katsina kake, saboda yanayin bodar da muke da su, kusan al'adunsu da abubuwansu na jihar Katsina ne, wanda kuma rashin kyawun hanya da kuma dai wasu abubuwa wanda suna ba da cikas wajen kawo ɗauki ga jami'an tsaro da wuri. A wanda mu kanmu banda motar mu kaga yanayinta da wahala za mu sha sosai gurin wannan tafiya, saboda yanayin kwazazzabai da kuma ramuka, wanda har ta wani gaɓar ruwa muka ratsa muka wuce, wanda tana daga cikin gaɓar da wanda cikin waɗanda suka kuɓuta wanda ya ce wannan gaɓar a nan suka ajiye su ɗan bindigar, wanda ka baya Allah ya sa wannan bawan Allah ya kuɓuta daga hannun waɗannan 'yan bindiga. Kuma za ka ga bayan wannan al'ummomin suna cikin firgici, suna cikin damuwa, suna cikin kunci, saboda garuruwan da muka wuce gaba ɗaya ba mutane a cikin garin, duk sun tashi. Wanda ya kamata a ce jami'an tsaro an musu sansanin su a waɗannan garuruwa tsakanin bodar Kano da bodar Katsina, tun daga waɗannan bayanai da suke fitowa daga bakin mutanen garin, tunda sun ce an kama musu mutanen su ne, wanda sai an saki mutanen su, tunda sun ce Kano ba sa zama da 'yan bindiga domin su yi sasanci da su, to ba za su kama mutanen da har sai sun kai adadin da waɗannan waɗanda suka kama har Kano ta buƙaci su zauna da 'yan bindigan nan, sannan za su daina kawo farmaki waɗannan gurguran. Wanda za mu tattauna da wannan da wani bawan Allah daga ciki kuma, wanda idan ka biyo mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a labaranmu da za mu kawo muku na gaba, muna tafi da cikakken wannan rahoto na waɗannan labari na garuruwan da aka yi waɗannan hare-hare.
Wato kamar yadda kake bayani, Malam Mustapha, a daidai wannan lokaci wani zai mamaki ya ga irin yanayin ɗaukar, ana ganin dare ne. To amma fa lokacin da aka fito, tawaga Premier Radio ta fito domin ziyartar waɗannan garuruwa da wannan tashin hankali ya faru, da rana ne, amma saboda rashin hanya, ingantacciyar hanya, kamar yadda Mustapha Muhammad Kankarofi ya yi magana cewa sai da muka shiga ta cikin garin Katsina muka iya samu muka bullo muka dawo waɗannan garuruwa, waɗannan ƙauyuka muka shigo su. Ƙauyuka ne, manyan ƙauyuka ne a cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa, kuma duk lokacin da zaɓe ya tashi akwatuna suna zuwan musu, 'yan siyasa suna zuwan musu kamfen, suna zuwa su yaƙin neman zaɓe, amma kuma ga irin halin da suke ciki. Sannan duk wannan zagayen da muka yi, zaka iya cewa duk hanyar da kake bi, ko da da daddaren da komai, babu jami'an tsaro, wanda suna buƙatar ɗauki na mahukunta, tunda masu mulki su suke mulki, to suna buƙatar a ce masu mulki sun san da su, sun zo sun kawo musu ɗauki, sun kafa sansanonin jami'an tsaro a gurare daban-daban, an samar da hanyoyi na zamani da za a iya kawo musu ɗauki a duk lokacin da abu ya faru. Kuma alhamdulillah, wani lokaci idan sun samu bayanai sukan yi ƙoƙari ta yadda za su yi su sanarwa jami'an tsaro tun ma kafin zuwan waɗannan mutanen. Akwai garin da muka shiga ake ce mana ma mai sauri mu bar garin saboda an ji labarin cewa ga sunan sun taho, duk da dai ba a san ta wani ɓangare suka taho ba. To irin wannan shine halin da ake ciki, kuma aka sanar mana cewa an gaya jami'an tsaro, amma har muka bar wayannan garuruwan mu dai ba mu ga alamar wucewar ko da motar jami'an tsaro ba. Haka muke shiga kuma a cikin wannan gari na jihar Kano a karamar hukumar Tsanyawa. Kuma kamar yadda aka sani, an ji wannan abubuwa suna faruwa a wasu ƙananan hukumomin na jihar Kano, gashi kuma yanzu sun fara fantsama wasu ragowar ƙananan hukumomin. To wannan dai shine ƙarin bayanin da zan yi a kai. Sunana Aminu Abdullahi Ibrahim, daga ɗaya daga cikin waɗannan garuruwa na ƙaramar hukumar Tsanyawa da suka haɗa da Barisawa, wato Sundu da kuma Masaurari, wanda muka kawo muku kai tsaye, wanda kuma idan kuna ci gaba da bibiyan mu za mu kawo muku wato cikakken rahoto na irin tashin hankali da hali na kunci da fargaba da waɗannan al'umma suka tsinci kansu Tun bayan da su waɗannan wato 'yan ta'adda suka kawo musu farmaki tare da yin awon gaba da 'ya'yansu da matansu, wanda lamari ne da duk wanda ya ga halin da suke ciki sai ya zubar musu da hawaye. Sai ya zubar musu da hawaye, ya ga yadda rayuwa take kasancewa. Ga shi idan kuka biyo hanyar za ku ga makarantu ma, makarantu babu a wannan makarantun, sun zama kufai. Akwai mutanen da za ka iya cewa a wannan gari ma sun tashi sun gudu. Akwai gari guda waɗanda wato al'ummar garin suka tashi suka gudu, wani gari 'yan cibi, akwai tsohon garin 'yan cibi wanda al'ummar garin sun gudu saboda fargaba waɗannan mutane. Ta kai jallin da su al'ummar waɗannan guri fa idan dare yayi ba sa iya kwanciya a gidajensu, ba sa iya kwanta a gidajensu, sai dai su fita saboda fargaba kaza a zo a cin musu, sai dai su je wani gurin su kwana. Idan gari ya waye shine za a da a ci gaba da walwala. Hakika suna buƙatar ɗauki na mahukunta da jami'an tsaro domin su duba halin da suke ciki, su kawo musu ɗauki, su taimaka musu. A wannan gaban nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio mita 102.7 a zangon FM, inda za mu ci gaba da kawo muku halin da waɗannan al'ummomi suke ciki a waɗannan garuruwa da ke cikin ƙananan hukumomin jihar Kano. A madadin abokan aiki Mustapha Muhammad kan Karofi da wanda ya jagorance mu wato direban mu Halilu, da kuma wayanda suka tabbatar da cewa ganin mun.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana aminci, ya mana maganin makiya waɗanda suke so da ƙarfi da yaji sai sun hargitsa arewacin Najeriya. Ya Allah, ka kuɓutar da mu, ka ba mu kariya da ikonka da buwayarka da izzaka da rahamarka, ka kare mu daga makirci da ƙulle-ƙullen makiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.